Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 36 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Safina ko da suka isa ta ciro 500 ta mika masa. Mai Napep ya amsa yana cewa, "Malama, ya zan ga haka? 1000 fa na ce miki." "Ka yi haƙuri, ita kenan, amma yanzu zan kira a fito sai a cika sa maka." Ta faɗa haka tare da ajiye Abdul a ƙasa da tun ɗazu ma ya farka. Ta kira ya Mudan a wayarta, wanda a lokacin yana falon Umma suna kallon Hausa fim, suna yi da jefi-jefi. Abba kuma yana ɗakinsa yana sauraron rediyo. Wayarsa tana jikin caji, ya sa Yusuf ya ɗauko masa ya miƙa yana cewa, "Anti Safina ce ke kiranka." "Ikon Allah, a cikin daren nan? Allah ya sa lafiya. Bari na kira don har ta tsinke." Cewar Mudan yana danna lambar Safina. Ɗagawa tai tana cewa, "Ina ƙofar gida, don Allah ka fito da 500 zan cika mai Napep." Da sauri Mudan ya miƙe yana kashe wayar tare da saka hannunsa a aljihu. Ya dubo kuɗi. Ya duba aljihun wandonsa ya ji kuɗi, ya ciro 500. Ya nufa fita. "Kai Mudan, ina za ka? Me Safina ta ce maka?" Cewar Umma tana miƙewa. Mudan ne ya gaba yana cewa, "Wai tana ƙofar gida, mai Napep zan sallama, ina zuwa." Ya ƙare da ficewa. Umma ce ta fito tsakar gidan ta tsaya rungume da hannu cike da tashin hankali. Yusuf yana daga gefe shi ma ya fito suna jiran shigowarsu. Mudan yana fita ya miƙa mai Napep cikon kuɗin sa, ya duka ya ɗauki Abdul ya juya ya shiga gida tana biye da shi a baya. Ganin su Umma a tsakar gida cirko-cirko ya sa suka tsaya. Umma ta kasa haƙuri tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safina, Allah ya sa dai lafiya." Safina bata ce komai ba tana kiciniyar kwance Sadiq. Umma ta ƙaraso ta amshe shi suka wuce cikin falo. Ta kwantar da yaro a kujera ta juya tana cewa Yusuf, "Kai, kira min abbanku ya zo." To ya ce mata ya wuce ɗakin. Ya sallama ya amsa bai shiga bai sanar da shi saƙon Umma akan ya zo, Safina ce ta zo. Da sauri Abba ya miƙe daga kishin gidan da yake akan gado ya zura malin malin. Domin singileti ce a jikinsa ya fito. Haka ya samu guri ya zauna yana duban Safina. "Mama na, Zayyad ɗin ne ya ce ki zo gida ko ya sake ki ne?" Girgiza kai tai ta soma zubar da ƙwalla, can kuma sai ta ɓarke da kuka mai sauti. Tana yi tana share hawaye. Babu wanda ya ce mata ƙala sai da ta shiru don kanta. Sai dai fa hawaye ya ki tsaya ta soma ba su labarin abin da ya faru na yau da ma sauran abubuwan da take fuskanta a gidan wanda bata faɗa kowa wanda bata faɗa kowa sai haƙuri da take. Har sai da ta kai aya ta shiru. Mudan ne ya tare ta da cewa, "Safina, me yasa zaki taho ba tare da shi ya ce ki zo ba? Ko wani aure fa haƙuri ake. Sannan gaskiya aljanin nan naki dole ma su saka ya gaji da ke Safina. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ana ta magani amma a banza. To ki sani yanda kika zo to haka gobe insha Allah zan ta saki ki. Ki koma ki je ki ta haƙuri." "Wallahi ba za ta koma ba sai ya zo. Ai ba a sama ta duro ba yarinyar nan, tunda aka yi auren nan ba ta da kwanciyar hankali. Kuma da aljanna ta suke tashi ai su suke jawa su tashi. Da ba sa ɓata mata da duk da haka ba za ta faru ba. Ko aljaninta a nan gidan ba tashi suke ba saboda mun san muhimmancin ta, ba mai tayar mata da hankali. Don haka ni ce na haifi Safina, wallahi wannan karan ba zan yi wata kara ba. Ina son abata in shi baya son ta." Cewar Umma zafafe. Za ta ci gaba da magana wayar Mudan ta shiga kara sai ga Zayyad. Dan hankalinsa ya kasa kwanciya sai da ya yanke kiran Mudan. Har sai da ya yanke ya kira Mudan ɗin ya ji ko gida ta je. Ya daga kiran ko kafin Mudan ya yi magana Zayyad ya riga shi. "Safina ta zo gida kuwa?" "I, ga ta nan yanzu ta iso." "To alhamdulillah, dama na kira na ji ne dan na san ina ta je sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi." Mudan ya ambata yana kashe wayar tare da ɗora musu bayanin maganar da ya da Zayyad yanzu. Sai a lokacin Abba ya magana yana cewa, "Allah ya ƙara miki haƙuri mamana. Ke kuma taki ƙaddara kenan, Allah ya sa ki ci. Insha Allah tunda abin ya zama haka lalle ba zai iya adalci ba tsakaninku. Don haka zaki ci gaba da zama a gidan nan. Ba zan bari saka miki wata larura ba. Zan ɗauki mataki akan ko ya sauya miki gida ko kuma a haƙura da auren gabaki ɗaya." Sosai magana Abba ta ba su mamaki yanda suka san shi da tsatsauran ra'ayi. Amma wannan karan ya goyi bayan Safina.
Ai sai Mudan ya muku sai kasa cewa komai dan iyayensa sun goyi bayanta. Umma ta ɗora cewa ato gaskiya gwara a yi wa tufkar hanci dan irin haka ne ka ga yarinya ƙarama da hawan jini ko ciwon zuciya. Mun gode Allah ma da damuwar tata ta tsaya a tashin aljanu. Dama can ba zai iya riƙe mata biyu ba da rigimarsa ya zo ya aure ta. To muna son ki wallahi. Allah ya kyauta, amma dole ne ko za ta koma iyayensa su zo mu yi magana. Yanzu ki tashi shiga ɗaki ki kwanta ki huta. Kin ci abinci ko? Umma na ci. To ki kwantar da hankalinki kin ji mamana. Insha Allah Allah shine gatanki. Kuma kina da mu a raye ba za mu bari rayuwarki ta tagayyara ba. Safina ta gyaɗa kai cikin jin daɗin kalaman Abba. Ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Ya Mudan ne ya kalle ta yana cewa to su Abba sun goyi bayan ki amma ni ba ma tare. Dan bana fatan auren ki ya mutu Safina. Allah ya shiga lamarinki. Amin ya Allah. Amma batun a ƙyale maganar bata taso ba Mudan. Gwara a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Haka ne Umma, bari na je na kwanta ni duk raina ma ya ɓaci. Ya ambata yana ficewa. Yusuf shi ma ya miƙe ya wuce ɗakinsa da ke nan falo. Umma ta miƙe ta ɗauki Sadiq ta wuce da shi zuwa ɗakinta domin ta kwantar da shi. Safina ita ma miƙewa ta yi da Abdul ta ce shi ma kin saka masa famfas ɗin ne? I duk na yi musu shirin bacci. To maza kwantar da shi. Ga t-shirt nan ki saka mu ga zuwa safiya. Kar fa ki saka damuwa a ranki insha Allahu Allah yana tare da ke. To Umma na gode. Safina ta faɗa a sanyaye. Umma ce ta zuro zanin da rigar ta bata ta yi mata sai da safe. Ta fito falo ta kashe kayan kallon da hasken ta wuce ɗakin Abban. Da safe Zayyad tun da ya dawo masallaci ya je buɗe ɗakin Safina ya zauna a kafet. Ya jingina da kujera ya saka fuska a tsakanin gwiwarsa yana jin wata damuwa a ransa. Can ya saki kuka. Shi kaɗai yana jin zuciyarsa ba daɗi kamar za ta bar gangar jikinsa. Kuka ne na ƙin son biye wa zuciyarsa akan gwara ya saki Safina duk da yana son zama da ita. Amma sosai ya kasa danne hakan a ransa, ji yake kwata-kwata ba shi da lafiya. Haka ya kuka mai isarsa kamar wani ƙaramin yaro ya share hawayensa ya miƙe ya shiga zage ɗakin yana tuna irin rayuwar farin cikin da suka yi na wasu lokuta. Ta wani gefen kuma yana tuna yawan faɗan da suke yi wanda ya bayar duk laifin Safina ne yasa suke yawan samun saɓani. Daga baya sai ya dawo ya zauna a kujera ya kira Yaya Mudan a waya. Ko da ya ɗauka suka gaisa ya ce masa ina ganin Safina ta ci gaba da zama a gida zan aiko mata da saƙo. Haba Zayyad, kamar ya za ka aiko da saƙo? Mudan na gaji da halin Safina ba zan iya ba wallahi. Kullum cikin tashin aljani. Buni-buni daga mun samu saɓani. Duk ƙoƙari na wajen kyautata mata amma bata gani ba. Ta ɗora wa kanta zafin kishi da rashin haƙuri. Ni kawai zan aiko mata da saƙo duk da ina ƙaunar ta. In so cuta ne to haƙuri ma magani ne. Ya ambata a cikin kuka. Sosai lamarin ya girgiza Mudan bai ƙara magana ba ya kashe kiran ya miƙe yana zaga ɗakinsa. Dan wannan ba Zayyad ba ne gaskiya baya cikin hayyacinsa. Lamarin akwai lauje cikin naɗi. Na haka cikin sauri ya fita ya isa falo ya samu Abba zaune a kujera yana karatun Alƙur'ani. Saboda duk bayan sallah asuba sai ya karanta shi. Izu 2 yake yi kullum. Duk wata sai ya sauke. Mudan ne ya zauna a saman kafet yana jiran ya idar da karatu, Umma kuma da Safina suna kicin don haɗa abin kari. Lokacin da Abba ya kai ayar ƙarshe ya addu'a ya shafa, Mudan ya rusunar da kai ya gaishe shi. Dan sun gaisa tun ɗazun sai dai sake gaisuwa suka yi. Babban mutum lafiya kuwa? Abba dama mijin Safina ne yanzu yake kira na a waya wai Safina ta ci gaba da zama a gida zai aiko mata da saƙo. Har da kukansa fa. Abba ne ya shiru ya kai aya a maganarsa kafin ya nisa yana cewa Allah ya sa mu ji alkhairi, ka kira mamanku ka sanar da ita. Sai su sani. Mudan ya miƙe ya isa kicin ya kira Umma ta fito, Safina na biye da ita. Suka zauna nan Mudan ya sanar da su abin da Zayyad ya ce. Safina ce ta ji ƙirjinta ya mummuna buga don ta razana da furucin nasa. Hakan yana nufin rabuwa zai yi da ita, ya mayar da ita ƙaramar bazawara. Wato sakayyar soyayyar da zai mata kenan. Bata taɓa zaton zai mata haka ba don ta yi tunanin zai so a yi sulhu. Kenan dama rabuwa yake son yi da ita. Wani hawaye ne ta ji ya zo idonta na baƙin ciki.
Umma ce cikin tsantsan ɓacin rai ce, to sai me in ya sake ta ko ya aiko mata da saƙon, ai ba akan ta faro ba. Miji goma ba uba goma ba ne. Lalle yaron nan ya cika riƙaƙƙen mara mutunci, wato sakayyar da zai mana kenan. Insha Allahu ƙarshen wahalar ki ne ya zo Safina. Allah sai ya zama gatanki. Kar ki saka damuwa a ranki, kin ji? Safina ce ta sunkuyar da kai tana share hawaye. Mudan ransa ya ɓaci sosai ganin ta a damuwa. Sai ya ci cikin kulawa ce, Safina, da zaki dage dai akan Allah ya zaba muku abin da ya fi zama alkhairi. Sai dai ni na fara zargin da akwai wata a ƙasa. Domin Zayyad fa kamar baya cikin hayyacinsa. Yi mini wannan maganar. Amma zan fita yanzu ne sadaka na saka a yi sauka Alƙur'ani a makarantar malam mai almajirai. Insha Allah duk abin da yake a ɓoye zai bayyana. Ga Allah muka dogara. Mudan wallahi cuta tana ta dari. Ba wani asiri, dama can ba ɗan mutunci ba ne. Cewar Umma cikin ɓacin rai. Abu dai shiru yayi yana jin su, bai ce komai ba dan shi ma muskili ne wani sa'in. Kuma in ransa ya ɓaci bai fiye magana ba. Zayyad haka ya ci gaba da matsar ƙwalla, daga baya share hawayen idanuwansa suka yi jajir da su. Da ka gan shi ka san yana cikin damuwa. Shigowar Ilham ne ya saka shi kallon ta fuska a haɗe. Tun kafin ta isar da saƙon Rashida ya daka mata tsawa. Yana, wuce ki fita ki ban guri. Ilham ce ta fita a guje, yayi kwafa yana girgiza kai dan a fusace yake. Bayan minti 5 sai ga Rashida ta turo ƙofa. Abba Ilham, tun ɗazu fa yaran nan suka shirya baka shigo ba. Balle ka yi niyyar kai su makaranta. Na aiko Ilham kuma ka koro ta. Na koro ta. Shi yasa kika zo ki tsiye ni ga ɗanki ko? Wallahi ke ma in kika yi wasa za ki tafi gidanku. Ba za ku taru ku saka mini ciwo ba wallahi. To, ba ni na karzo min ba, rataya aka bani. Yara an kaso ka kai su, in ka ki kuma wannan bai shafe ni ba. ‘Ya'yanka ne. Tana gama faɗa haka ta wuce ranta a ɓace. Ta ya dan abu ya haɗa su da Safina zai wuce a kanta da bata san hawa ba balle ta san sauka. Duk da a ƙasan zuciyarta cike take da murna. Zayyad kwafaye ya miƙe ya fito. Ya kira su suka wuce makaranta. Su Zayyad suna fita ta wuce bedroom ta kwantar da Idris, wanka ta yi mishi. Ta iske wayarta tana ringin, da sauri ta karasa ta duba ta ga mama ce. Ta daga tana gaishe ta. Mama ta amsa tana cewa, Rashida, wai labarin da na ji a bakin Anisa gaske ne? Wallahi ko mama, yanzu haka Safina tana gidansu kuma Zayyad ya ce ba zai je biko ba tunda ba shine ya kore ta ba. Da alama ya harzuka sosai don kamar in aka matsa ma zai iya sakinta. To alhamdulillah, kin ga cikin ruwan sanyi tasu ta haɗo su. Insha Allah yanda ta fita ba za ta dawo ba. Gida ya zama naki ke kaɗai. Yara ko da ya amso su ya kai su can gurin uwarsa da ta mara mishi baya akan ya ƙara auren. Mama, wallahi farin cikin da nake ciki ba adadi. Sai dai dole na yi haƙuri da Zayyad nan sosai ni ma yake fusace da ni. Dama ai dole ya kasance haka, ransa a dagule. Ki dai a hankali, ba ruwanki da zancen matarsa can ta matse musu. Cewar mama. Rashida ta gamsu da bayanin ta, haka suka ci gaba da magana. Daga bisani Rashida ta ce washe gari za ta zo gidan. Kuma in ma da akwai wani abu za ta sanar mata a waya kafin ta zo. Haka suka yi sallama, Rashida ta ajiye wayar tana sakin shoman murmushi. Sosai lamarin yake mata daɗi, babban burin ta Zayyad ce ya saki Safina har abada. Zayyad daga makarantar su Ilham ya wuce gurin Amin sai ya zauna a falo yana danne-danne a waya. Dan ya shigo ta shiga wanka. Mukutar ne ya fito daga kicin riƙe da kofin kunu. Ya zauna yana cewa, sannu da zuwa yaya. Ammi bata daɗe da shiga ciki ba, za ta yi wanka. Eh, na lega bedroom ɗinta na ji saukar ruwa. Ya makaranta? Alhamdulillah, yanzu bo maka kunun gyaɗa. Yau Ammi shi te mana da soyayyen dankalin Hausa. Zubo mini kunun, duk da bakina ba daɗi amma ka bar dankalin. To ya ce masa, ya je ya aje nashi kofin ya miƙe ya je ya zubo masa kunun ya dawo ya bashi. Ya koma mazauninsa ya ci gaba da kurɓa don tun ɗazu ya sha kunun da dankali, yanzu ma ƙari yake dan yana mugun son shi. Suna zaune shiru, kowanne yana shan kunu tare da tunanin zuci. A haka Ami ta fito ta same su. Tana ganin Zayyad ta faɗa da murmushinta ta zo ta zauna. Zayyad ya rusuna ya gaishe ta, ta tambaye shi iyali, ya ce lafiya. Ya jikin Abdul, da fatan dai ana ta samun sauƙin fashewar kafarsa ko? To da sauƙi alhamdulillah, har yanzu yana kan magani. Jiya ma dai ba su kwana a gidan ba, can suka kwana gidan mamansu. Ka ce sun je saka Hajiya bari bari dan Abdul akwai ƙiriniya, tabarakallah.
A'a, Safana ce ta tafi gida jiya, mun samu saɓani. Subhanallahi. Kai ne kace ta tafi, me ya zafi haka? Nan zai ya shiga faɗa wa Ami rikicin da suka yi, wanda bai fito fili ya zayyana mata asalin abin da ya kawo rikicin ba. Ya ɗora shi akan zafin kishi ne. Ami bata ji daɗin lamarin ba, cikin damuwa ta ce, amma ban yi zaton Safina da haka ba. Duba da tana da haƙuri. Ba irin halin su ɗaya da Rashida ba, amma duk da haka na fi ɗaura laifin ga aljaninta. Wataƙila su ne ba sa son ta zauna lafiya a ɗakinta. Ni ma wallahi Ami, tunda har ta tafi to sai dai ta dawo da kanta, don ba zan bi ta ba na.